Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi. A matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar wannan ƙasa. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Yayin da masu hamayya da salon kamun ludayin gwamnatin APC da Tinubu ke yi wa jagoranci ke ikirarin yana yi wa Najeriya tukin tsaye, a gefe guda kuma sai ga ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa na kira ga shi jagaban cewa ya yi amfani da matsayinsa wajen tilastawa kamfanin samar da albarkatun mai na ƙasa NNPCL da ya gaggauta janye ƙarin farashin fetur ɗin da ya yi domin bai saje da dokokin Najeriya ba. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ranar Lahadin ƙarshen makon da ya gabata, tana mai cewa ƙarin farashin litar man fetur ɗin ya saba wa kundin tsarin mulki gami da dokokin kare haƙƙin bil'adama. Serap ta kuma buƙaci shugaban na Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ya umarci babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi tare da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su binciki zarge-zargen cin hanci da almubazzaranci da ake yi wa kamfanin NNPCL, ciki kuwa har da batun kuɗin tallafin nan na bail out kwatankwacin dala miliyan 300 da kamfanin ya karɓa daga gwamnatin tarayya a watan Agustan da ya gabata, da kuma zargin kamfanin da rashin saka riba a asusun gwamnati. A cewar ƙungiyar ta Serap, ya kamata a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu domin su fuskanci hukunci tare da kwato duk abin da suka kwasa daga baitulmanin ƙasa. Ya Allah kuma wannan sato kasa katsi da ke faruwa a gwamnatin APC ce ta sanya jam'iyyar PDP babbar mai hamayya damar samun lawan kamawa na kifar da gwamnatin tsintsiya a kakar sauya ludayi a ɗau don Allah ya gwada mana shekarar 2027. Tafiya kenan dai da a iya cewa PDP ta tafi ita da mulki haihata haihata, tunda wai ta shuɗe a fagen siyasar Najeriya. Amma fa in ji tsohon gwamnan Kano ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Sanata Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso. Madugun ɗariƙar Kwankwasiyar ya yi wannan furuci ne a lokacin da yake jawabi a shalkwatar jam'iyyar NNPP da ke jihar Katsina, da ya ce jam'iyyar APC mai mulki ita kuma ta jefa kanta cikin rijiya gaba dubu. A cewarsa, dama kowa ya sani shi da magoya bayansa su ne ruhin jam'iyyar PDP, amma tun da suka raba gari ita yanzu kango ce ko kuma a kira ta da gawa. A don haka duk lokacin da aka girke akwatunan zaɓe a shekara ta 2027 yana da ƙwarin gwiwar bawa kowace jam'iyya ruwa. Da alama kuma waɗannan kalamai na madugun ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Muhammadu Rabiu Musa Kwankwaso ba su yi wa uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa daɗi ba, tun daga sakataren yaɗa labaranta Mr. Debo Oladunga na mayar masa da martani cewa ai ko ba a faɗa ba da ganin kura za ta ci akuya. Hasali ma babu komai cikin kalaman Kwankwason ba ce son kai kawai. A cewar Oladunga, Kwankwaso ya manta cewar har gobe ruwa yana maganin dauɗa. Tsarin siyasa a Najeriya ba zai taɓa mantawa da jam'iyyar PDP ba, domin ita ke da mulkin jihohi har 13 cikin jihohi 36 da ƙasar ke da su. Ita kuwa jam'iyyar NNPP jiha ɗaya kawai take da ita, don haka ƙoƙarin kwatanta ta da PDP tamkar kwatanta girman giwa ne da kiyashi. Wataƙila kalaman na madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso na kan layi, la'akari da yadda jam'iyyar NNPP a nan Kano ta zama tunjim ma tunjim da take samun magoya baya, hada ta kai tana ƙanshin turare ɗan goma, da yanzu haka masu neman jam'iyyar ta sahale musu su yi mata takarar shugabancin ƙananan hukumomi ke ci gaba da ƙaruwa, har ta kai jam'iyyar ta samar da wani kwamiti mai mutane 9 da zai tantance 'yan takara a ƙananan hukumomi. Sai dai tuni rahotanni ke bulla yadda jigajigan jam'iyyar suka yi wa fadar Mila tsinke domin dai tantance 'yan takarar ƙananan hukumomin 44. Hakan kuma baya rasa nasaba da yadda ake zargin masu faɗa aji na jam'iyyar sun bar wa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar wuƙa da nama domin fitar da waɗanda za su yi musu takara a ƙananan hukumomin. Gamsuwa da cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiyar zai kwatanta adalci shi sa 'ya'yan jam'iyyar suka ba da kai bori ya hau. La'akari da kalaman da suke bulla.
Ta bakin Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa, da take cewa.
Duk wanda Kwankwaso ya nuna, wallahi Kano ta Kudu shi za mu yi. Saboda mun san ba zai ba mu mutum je kana yi ka ba, billahi lazi la ilaha illa huwa. Muna godiya kuma muna ƙara jinjina a Dawanau. Kwankwaso ya cika muku alƙawari, tunda kun ce ku shaida zabi yan Dawanau, saboda ku ke hidima da harkokin Kwankwaso, masoyan Kwankwaso ne ku. Dan Maliki mai hadarin naira, ina taya ka munna gwadon ba musu. Kun san cewa Dan Maliki ba shi dan ba kuke zuwa kuke karɓan kayan aiki? Allah ne ba shi bai nema ba, kuma mu ba ma jayayya da ikon Allah. Kwankwaso, well done. Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa, well done. Ina ƙara jinjina ma Kano ta Kudu, Abdurrahman Kawu Sumaila, yanda ka ba mata 60 kekuna, muna ƙara jinjina maka, Allah yi da nufi.
Yanzu duk faɗin Kano ta Kudu a ce mata 60 kawai za a ɗiba ba su kekuna.
Abin da aka bashi kenan. Wasu yan majalisun ba karkata suke sa kuɗin su a jihu ba, ina laifi? Marena kaɗan ai barawo ne. Allah ya ƙara ma hajiya lafiya. Abba Kabir Yusuf, waliyin Allah. Ina mata mai cewa ba za ka zama gwamna ba, Allah nuna iyaka kurun kus.
Hajiya Sadiya Dauda Icen Kabari, shugabar ƙungiyar Maburgi ta ƙasa. A 'yan kwanakin nan dai batun da ya fi ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano shine yadda mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin na jam'iyyar APC, ke yi wa 'ya'yan jam'iyyar NNPP ɗauki ɗaiɗai, da har 'ya'yan jam'iyyar NNPP suke cewa idan ganga ta fiye zaƙi, alamun lokacin fashewar ta yayi. Su ma 'ya'yan jam'iyyar APC suke cewa gida bai ƙoshi ba ake ƙoƙarin kai wa dawa, duk da dai jam'iyyar NNPP kamshin turaren ɗan goma take yi, in ji Rufa'i Jangul Rimin Keɓe.
Mu cikakkun halattun 'yan APC ne, mu 'yan G7, mu har yanzu ba a taimake mu ba. Ire-iren mu wai ake magana wai ana kai mutane Abuja, wai ana cire masu jahula. Ya jahula tana ƙanshin ɗan goma. Yanzu ka je ka duba yanda ake tururuwa a gidan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Miller Road na maganar tsaye da 'yan takarkari, maganar raba gardama da ake so a yi, wai har a ce wai ana kai mutane Abuja, wai ana cire masu jahula. Wallahi wallahi 'yan waɗanda suka rasa cefane ne.
Wai rantsuwar da kake yi cewa wancan abu da ake wankar 'yan Kwankwasiya ba gaskiya ba ne, buge ne?
Billahi lazi la ilaha illa huwa da nake gaya ma, wannan harka ce ta bige. Sanata Rufa'i Sani Hanga, mu ba abin da za mu ce ma hedemi wa Allah godiya, irin abun alkhairi da kake yi, da kake sauraron 'yan jam'iyyar APC, da kake jan su a jikinka. Mun ga tabbacin wannan abun, bawan Allah nan, kai ne ka fito ma waɗanda kake taimaka 'yan jam'iyyar APC. Sannan su kuma waɗancan namu 'yan jam'iyyar APC ɗin gabaki ɗaya sun riga sun gudu. To wallahi ba zai yiwu ba. Ku sani cewa tilasta godiya ka kai ta bakin ruwa, ba za ka sa ta ta sha ruwa ba, he kan tana so. Wallahi muna nan, za ku zo za ku same mu. Don haka cewa batun wani cire wai jahula ana can ana yin wani abu a can Abuja ba shi bane ba.
Rufa'i Jangul, kana yaban sanatan jam'iyyar NNPP kuma kana ƙalubalantar sanatan jam'iyyar ka ta APC, wani ba zai ce kamar abin yayi kama da tsayuwar gwaman jaki ba?
To ai shi zama yayi a jihar Kano yake kulawa da al'umma, kaga ko dole ne mu fito mu yaba masa. Ga mutanen namu na 'yan jam'iyyar APC yana ta taimakon su, mu kuma ga mu 'yan G7 ne ma da muka fito muka taimaki jam'iyyar aka yi wannan, da mu aka fita filin yaƙin, da mu aka je aka yi sukuwa, aka yi zamiya. Wai yau an waye gari mu ba a riga an ma san ina ma muka sa ina muka ma tace ba, sai wasu ake magana cewa wai ana cirewa ana canza masu jan hula. To wallahi kai hattala da waɗannan 'yan buge da sitati ne, waɗanda suka rasa cefane ne za su fito suke wannan magana. To dama ya san hanyar da zai riga ya ɗauko domin ya samu miyar gidansa ta yi daɗi. Wallahi kai hankali da su. Don haka 2027 ta Allah ce, 2027 da izinin Ubangiji maganar APC a jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, a ƙasa ma APC ta yi wanwar alfarman Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda uƙubar da kuka jefa al'umma, wallahi da izinin Ubangiji APC ta riga ta gama.
Yayin da Rufa'i Jangul ɗin ke ganin jam'iyyar tasu ta mayar da su saniyar ware, su kuwa 'ya'yan jam'iyyar NNPP ci gaba suke yi da bayyana manufofinsu, musamman ma masu sha'awar yin takara a doron jam'iyyar, ta hanyar bayyana wa al'umma ayyukan da suka yi a yankunansu, kamar yadda muka jiyo Baha'uddin Umar Usman, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Kura kuma mai neman kujerar shugabancin ƙaramar hukumar, sanye da rigar jam'iyyar NNPP, na fayyacewa al'umma nagartarsa.
Ina da matuƙar sha'awan ƙara ba al'umma gudunmawa. Da haka na bar aiki, ban karɓi fansho, ban karɓi gratuity ba, na shiga siyasa. Shekara ta 2007 na samu kaina a cikin council na ƙaramar hukumar Kura a babban mazaɓa ta Ƙunusubo. Bayan mun kammala shekara ta 2010 aka ci gaba da gwagwarmaya. Allah cikin ikonsa, shekara ta 2019 sai kuma ni na samu kaina a cikin tsakar gidan PDP Kwankwasiya. Wani lokacin kuma na sake kasancewa a cikin gwagwarmaya ta neman takarar majalisar tarayya. Akwai 'yan takarar a wani lokacin mu tara. Har aka zo gabar masala, muka je taron masala na 'yan takarkaru, ni ne kaɗai ɗan takara guda ɗaya tilo wannan na janye a wannan lokacin, na bawa wannan kantoma da sauka Hayatu Tijjani. Aka rubuta suna, aka zane daga cikin sunayen 'yan takara, aka tura da 'yan takarkaru mutum takwas gaba. To kuma yanzu Allah cikin ikon sa sai kawo mu cikin wannan gwagwarmaya da dama mu abin da muka sa a gaba kenan. Yanzu mun samu kamacin wannan shekara ta 2024, ina cikin wannan jam'iyya ta mai albarka ta NNPP, kuma ina cikin 'yan takara na ƙaramar hukumar Kura a cikin wannan jami'a ta mai albarka ta NNPP. Dama mu siyasa da manufa muka shige. Duk wanda ya san lokacin da na yi kansula a mazaɓar Ƙurin Sabo ya ga irin hidimar da muka yi wa al'umma. Saboda haka wannan ma da manufa muka shiga. Dama mun Allah ya kai mu kan gaba, kawai kan manufar mu za mu dora. Za mu iya bakin ƙoƙarin mu dama wajen hidimta al'umma. Kowane ɓangare na rayuwa da izinin Allah zan yi. Idan Allah ya bani dama, kamar yadda na karanta maka, tunanin mu dai mu yi wa al'umma hidima. Kamar yadda na ga ɓangarori na rayuwa, ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi da ɓangaren aikin gona, duk za mu iya yin mu wajen hidimta wa al'umma da taimakawa maza da mata. Duk za mu iya bakin ƙoƙarin wajen hidimta al'umma da izinin Allah. Ka kuma ɓangaren mu na addinin mu na musulunci ma, shi ma za mu iya ƙoƙarin mu wajen yi wa addinin mu hidima. Sannan kuma za mu nemi haɗin kan duk wani jagora a ƙaramar hukumar Kura domin neman gudunmawarsa don ciyar da wani al'umma ƙaramar hukuma gaba.
Ficewar Bahauddin ke da wuya, sai ga Habib Indabawa mai yangu-yangu ya shigo da yin kira ga al'ummar yankin karamar hukumar Taura da ke jihar Jigawa. Da ya shigo yana tallata musu ɗan takara a yankin da yake ganin in har aka bashi dama zai kawo ayyukan ci gaba a yankin karamar hukumar.
Kira ga al'ummar Taura Local Government jihar Jigawa akan gaɗansu mai kishinsu, mai ƙaunarsu, kuma mai ma'amala ga al'umma, ba iyaka na Taura Local Government ba. Mu'amalarsa ta kai har mu 'yan nan jihar Kano a siyasance. Lokacin muna jam'iyyar APC ya karrama mu, ya mutunta mu, ya darajta mu. Shi sa aka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma an ce wai juma'ar da za ta kyau tun daga Laraba ake gane ta. Isa muke kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Taura Local Government jihar Jigawa ga Alhaji Sha'ibu Ibn Hambali Zarga Turakin Taura ya fito neman ciyaman na ƙaramar hukumar Taura. A fito ƙunku da kwarkwata ku kaɗa mu ƙuri'a a jam'iyyarsa ta APC domin ya fitar da a'i daga roko. Matsalolinku ya san su kuma zai magance su da ikon Allah.
Amma watakila wani ya jefa ayar tambayar cewa me da ringamin yangu-yangu da ƙaramar hukumar Taura da ke jihar Jigawa.
Ai kama ƙara ka ce kuma ga ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, kuma na tafi ina cewa a zaɓi ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Taura jihar Jigawa. Abin da na gaya ma shine mu'amalar da ya nuna mana lokacin muna jam'iyyar APC tare da shi da mu gaba ɗaya, muka tabbatar mutumin kirki ne, mai amana ne, mai taimako ne, mai jin kai ne, kuma jajirtacce ne. Kuma sannan musamman lokacin convention da muka haɗa shi a Abuja, ya tabbatar mana shi mutum ne mai mu'amala ga al'umma. Yanda na ga dukkanin 'yan jihar Jigawa duk inda za su zo su wuce 'yan jam'iyya sai kaga sun kirari, sun mutunta shi. To wannan shi ya nuna mutumin kirki ne, kuma muka tabbatar kamar yadda na gaya ma za a fidda kitse daga cikin wuta in dai suka sahale suka zaɓe shi ya zama ciyama na local government ɗin Taura local government.
Habib Indabawa mai yangu-yangun Kwankwasiya na jam'iyyar NPP mai mulkin jihar Kano. Da a wannan karan ya reka jihar Jigawa. Gusawarsa ke da wuya sai ga Garba mai masara Tudun Gunsau da ke karamar hukumar Wudil ya shigo yana lashe amansa akan wani koke da ya yi akan wani babban likitan asibitin garin Wudil.
An yi hira da kwamishinan lafiya a gidan rediyon Kano na gaban gidan rediyo MD ya hira da shi. Koke da ne akan babban likitan asibitin Wudil, sakamakon na kawo ɗana ranga-ranga a duba shi, amma Allah cikin ikonsa ba a duba shi ba. To ni kuma da na samu lambar waya nake gaya kwamishinan lafiya a kawo mana canjin babban likitan asibitin Wudil.
To sakamakon tsayawa ban yi bincike sosai ba, kuma ba shi ike da alhakin duba shi ba, shine na zo na janye wannan kalamai nawa. Ba gaskiya bane, ba gaskiya bane. Ina neman afuwar babban likitan asibitin Wudil da kwamishinan lafiya na jihar Kano.
Garba Mai Masara Tudun Gunsau daga ƙaramar hukumar Wudil. Na juya baya sai ga Ishaq ɗan Labaran Sabon Gida na ƙungiyar Abban Dai Populous Po Youth Organization ya shigo yana yaba wa gwamna Excellency Abba Kabir Yusuf bisa ƙarin lokacin koma makaranta, har yake cewa gwamnan ya yi hakan ne da kyakkyawan niyya.
Magana adjusting da aka yi na koma makaranta, muna kyautatawa gwamna zato duba da kashi 30 da ya sa cikin kasafin kuɗi. Ƙoƙarinsa kullum akan harkar ilimi ƙoƙari ne ba ɗan ƙarami ba. Kullum mu abin da muke kalla, ba yadda za a yi sati 6 a gidanka ba ka nan a ce kai tsaye yau ka riga ka koma. Ba mu ga laifin gwamnati ba duba da yadda take ƙoƙari, ko maki ya san gwamnatin jihar Kano ta damu da harkar ilimi. Wannan ɗagawar ba wani abu bane. Gwamnati tana shirye-shirye wajen ɗinka kayan makaranta, gwamnati tana shirye-shirye wajen feeding. Dole mu yaba wa Alhaji Umar Haruna Doguwa, kwamishinan ilimi. Kullum bawan Allah nan tiritirinsa da yunkurinsa, mai gwamna ya ɗora masa nauyi ya je ya sauke. Dan haka muke kira da iyayen yara a ƙara kyautatawa gwamnati zato, manufarta mai kyau ce akan harkar ilimin 'ya'yanku. Dan haka muna roƙo al'umma su taya Abba da addu'a wajen ƙoƙarin da yake wajen ɗora Kano a gwadabin da ya kamata. Mai girma gwamna, ƙoƙari akan harkar ilimi, ko maƙiyi ya san cewa harkar ilimi a gaban ka take, ka damu da ita. Muna haƙurƙurtar da iyayen yara, ba ni ne na take da wurin na faɗa ba, amma jan hankali da nutsuwa da leƙawar da muka yi maga yadda ake ta tiritiri wajen samawa yaran na kayan koyo da koyarwa da gina sababbin ajujuwa, don gwamnati ta ɗaga, ina ganin so take komai ya saisaita yadda ya kamata.
Ishaq ɗan Labaran Sabon Gida na jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano. Wanda kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin Iya Ruwan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai 'yan uwa abokan aiki musamman Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Aminu Umar Hotoro, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.
Tutocin nasara ka tayar.
Karamar hukumar Nasarawa lokaci yayi da za su fito su zaɓi jajirtaccen matashi mai kishi da san ciyar da al'umma gaba, wato Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye, jajirtacce haziƙin matashi ɗan gwagwarmaya mai kishi da sadaukarwa irin ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Gabna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Babu shakka ko kwanto, Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye shine ya dace da zamowa shugaban karamar hukumar Nasarawa a kakar zaɓen shekarar 2024, domin duniya ta shaida yadda yake tiritiri da tallafa rayuwar matasa da ba su ilimi da ba su hanyoyin dogaro da kai da inganta harkokin lafiya. Al'ummar karamar hukumar Nasarawa za su dara su yi godiya ga Sarki Allah, domin Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye yana da ƙuduri na farfado da harkokin kasuwanci da tallafa mata da matasa sana'o'in dogaro da kai da tabbatar da inganta harkokin lafiya, samar da hanyoyi a lungu da sako na mazaɓin karamar hukumar Nasarawa da kuma jika hanta da makoshin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran al'ummar karamar hukumar Nasarawa. Karamar hukumar Nasarawa sai Ambasada Yusuf Imam Ogan Boye na Madugu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan sako ne daga Nura Imam Girgije na Ogan Boye.
Tawaga ce ta magoya baya.